Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya jaddada burinsa na jawo hankalin masu zuba hannun jari zuwa Najeriya, inda ya bayyana ƙwarin gwiwan da Najeriya ke da shi a kan baiwa da kuma fikiran da matasan Najeriya suke da ita. Shugaban ƙasar, wanda ya karɓi baƙuncin wakilin kamfanin Meta ƙarƙashin jagorancin tsohon mataimakin Firaministan Birtaniya kuma shugaban harkokin Meta na duniya, Sir Nick Clegg, a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja a ranar Alhamis, ya ce ƙasar tana da matasa 'yan baiwa waɗanda suke da buƙatar a zuba jari a kansu. Ya jaddada ƙoƙarin da gwamnatinsa take yi wajen ci gaba da zuba jari a ɓangaren fasahar zamani domin bunƙasa ƙananan kasuwanci, faɗaɗa damarmaki a dukkanin fannoni da kuma tuntuɓa Najeriya ta zamo ɗaya a fasahar sadarwa a Afirka. Shugaba Tinubu ya ƙara faɗin cewa Najeriya ba za ta yarda ta zamo koma baya a wannan lokaci ba na bunƙasa fasaha. Saboda haka gwamnatinsa take buɗe hanyoyin samun damarmaki na fasahar sadarwa tare da samar da haɗin gwiwa da kamfanonin da ke da alaƙa da hakan. A nasa jawabin, Sir Clegg ya yi godiya ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu sakamakon umarnin da ya bayar na amincewa da kamfanin Meta ya shimfiɗa wayarsa a ƙarƙashin teku a Najeriya. Bayan nan ya ce a watan Yunin shekarar 2024, kamfanin na Meta zai gabatar da wata manhaja a kan Instagram da za ta bai wa 'yan Najeriya masu fasaha ƙirƙirar damar samun kuɗi daga abubuwan da suka ƙirƙira domin samun arziki ta hanyar amfani da manhaja.